Ke magana, innama yu'minu bi ayatina alladhina idza zukiru biha harru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Cikin suratul Sajda ne wannan. In ka koma cikin suratul Zariyat aya na 14, Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun ahidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalik muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yajhadu wa bil ashar hum yastaghfirun. Da ka ga wurin bacci, tashi cikin dare yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara ma bawa daraja nan duniya har tashi alkiyama. Ba wai ana maganar maza kaɗai ba, hatta da mata. Ki samu lokaci nafila raka biyu, ki samu mijinki ta da shi kwana, ta da shi kwana, ku tashi ku yi nafila raka biyu. In yayi miki miƙa miƙa, samu ɗan ruwa ke haka. Amma ba mazan yau ba hajiya, mazan jiya ake ma wannan. Mijin yau kika yayyafa mai ruwa, wallahi in ya tashi sai ya share miki mari. A nan baka ji Malam Muhammadu Umar ya cika? Malam Muhammadu Umar annabi ne, Allah ya aiko shi. Nafila ko da raka'a biyu ne, abinda zai kara maka daraja da ɗaukaka duniya har tashin alkiyama. Suratul Furqan: wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha hatabahumul jahiluna qalu salama ay walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Suna kwana ne tare da Allah a lokacin da waɗansu ke bacci, waɗansu ke yawon gari, amma su wa'yan da su da Allah suke bacci. Sai sa mala ya ce mana imna ajafunaka an tazuka manama wa zari dumu'u alal khududi sajana wa alam bi annaka mayyitun wa muhasabu ya man ala sukhtil jalilu aqama qaumun ahlasu fi hubbihi farada bihim wa hatta suhum huddama qaumun idza janna zalamu alaihim batu hunalika sujadan wa qiyama. Imna ajafunaka an tazuka manama. Da ma mu hana idanunmu bacci. Wallahi muna da bacci mai yawa na jiran mu. Wallahi ban ce ka kai bacci ba, amma ɗan rage kaɗan kaɗan. Imna jafunaka an tazuka manama wa zari dumu'u alal hududi sajana. Mu bar hawaye ya rinka zubo mana kan kumatunmu. Wa alam bi annaka mayyitun wa muhasabu. Jama'an da muke wannan makaranta, kowa ya sani za mu mutu kuma an muna hisabi. Ba wanda zai ce ya fi ƙarfin a mai hisabi ranar tashin alkiyama. An yi ma kowa hisabi, kuma Allah zai ɗora kayan kowa, ya auna ma kowa kayansa. Kada kai shakkan wannan. Sai sa duk abin da ka ga dama za ka yi a rayuwa, to kaka manta accountability na jiran ka gaban Allah tashin alkiyama. Wa alam bi annaka mayyitun wa muhasabu. Kaka manta ka tafi kuma za a yi maka hisabi. Hisabin mai irin ayyukan da muka aikata a duniya. Allah sa mu yi aikin alheri. Abin da zai ƙara maka daraja kenan fi qiyamil layl. Amma wa izzul mu'min al istighna'uhu anin nas. Mu'mini ka zamo mai mutunci a cikin ashama, ka kiyaye abin da mutane suka mallaka. Naka kankani da Allah ya baka, riƙe da hannu biyu ka gode wa Allah. Ka zamo mai kana'a a cikin rayuwanka, ka zamo mai wa Allah godiya cikin komai da Allah ya baka. Wannan gaba na tabbatar ɗan uwana Malam Ahmed, ku dubi masallacin nan, zan buga yi wannan misali. Ku dubi wannan masallaci daga bisa, daga ƙasa har sama, Malam Ahmed shi ya tsaya an kai aikin nan. Amma ka shiga ɗakin Malam Ahmadu, kaga wannan wani abu ne da yake mutane ya kamata mu sa lura. Ka dubi ya tsaya an kai wannan aiki, ya yi wannan kuɗin ya raba biyu, ya fasa gidan, ya yi self-contained, ya yi menene, ya ji daɗin rayuwa. A'a, amma sai ya ɗauki wannan arzikin ya gyara ma Allah wuri, shi wurin kwanansa ya bar shi haka. Izzul mu'min al-istighna'uhu anin nas. Ka zama mai mutunci, mai daraja. Wallahi rabu da abin da mutane suka mallaka duniya. Ka riƙe wanda Allah ya baka da darajanka da mutuncinka. Wanda kaga ka samu shine naka, wanda kaga ba ka samu ba, ba naka ba ne. Izzul mu'min al-istighna'uhu anin nas.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan Malam Ahmadu. Ƙarshen magana na, akwai waɗansu bayi da Allah ya yabe su. In ka duba daga nan cikin Riyadus Salihin, a cikin muqaddama, inna lillahi ta'ala ibadan futana tallaku dunya wa haful fitana nadaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyil watana ja'aluha lujjatan wattahazu salihal a'mali fiha sufana. Ibadal futana, in an ce ibadal futana, bayi masu hankali, bayi masu wayo, bayi masu tsinkayen nisa, bayi waɗanda suka san jiya da yau suna tsinkayen kuma gobe, masu hankali ne. Idan an ka zo ana magana suna focus, suna aunawa. Bayi masu hankali, idan an ka zo cikin magana da sun buɗe baki sun yi magana, ka tabbatar wa'yanga masu hankali ne. Menene hankalinsu? Tallaku duniya wa haful fitana. Sun saki duniya saboda fitinan duniya. Ai jama'a, na rantse maka da Allah, duniya mai raba ruwa, mai raba ruwa, zauna kaji, zauna, bari raba ruwa, zauna. Kai da kanka in ka dubi duniya, da ka san wallahi duniya akwai fitina. Fitina da rigingimu da tashi hankali yana cikin duniyan nan. Amma idan kana neman ka tsira, to ka rabu da fitinan duniyan nan. Amma idan ka ce kowane irin fitinan duniya za ka tarbe ta da hannu biyu ka rungume ta, to kullum kana cikin fitina. Sahabi da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulullah, man najat? Ma'aikin Allah, ya da mu yi mu tsira, ya za mu abin nan?" Ka duba da shekara 1400 da wani abu, amma sun zo wurin ma'aikin Allah, "Ya Rasulullah, man najat? Ma'aikin Allah, wani hanya za mu bi mu tsira saboda fitintinin duniya?" Wannan lokacin ba duniya tana budurwa, tana kwance shuru. Amma ya ce, "Ma'aikin Allah, ya da mu yi mu tsira?" Farkon abin da Annabi zai kashe ce, "Amsika alaika lisanak, ka iya bakinka. Bari shiga cikin gulman mutane, bari, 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 o bari. Maganan da ba naka ba kaka shiga. In kana neman ka zauna lafiya, kana neman ka zama mutum mai mutunci, amsika alaika lisanak, bakin ga mai cin tankwa da gishiri, ka yi hankali da shi." Mutane da dama baki ya hallaka su, bakinsu fal, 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 fal. Kana neman ka tsira, ka zama mutum mai daraja ka, to ka iya bakinka, amsika alaika lisanak, bakin nan ka iya shi. Wani bawan Allah ne ke tafiya cikin daji, sahara, shi ya zo ya tarar da kan mutum, kai. A babi na misali, in ka bi hanya daga Niger, ka bi daga Agadez su Arlit, za ka Libya. Alamu bashi ba za ka rasa ban kana tafiya cikin saharan nan, da ka zo ka iske mutum kwance ya mutu. To shi wannan bawan Allah shi zo iske kan mutum, kai ne kadai, kuma kan ya bushe. Shi wannan mutum sai ya mamaki. Ina son baka wannan hikaya, ka iya bakinka abokina, hajiya iya bakinki. Baki na yankan wuya, in ji Hausawa. Shi wannan bawan Allah da ya zo ya iska wannan kan, sai ya yi mamaki, sai ce, "Oi, ikon Allah. To yanzu kai wannan kai, ya an kai ka zo nan?" Don cikin sahara ne, yana wuce ya gani. Shi ya tsaya yana mamaki, ikon Allah, kai daga nan zai wuce, she kan ya yi magana. Sai kan ya ce mai, "Eh, bakina ya kawo ni nan." Shi wannan mutumin da ya ji wannan kalma, bakina ya zo da ni a nan, she ya ruga da gudu, da ya kai gari, she gidan sarki. Ya ce, "Sarki, na zo da babban magana." "Me magananka?" Ya ce, "Na ga kai ƙashin haka yana magana." Sarki ya ce, "Anya?" Sai ce, "Wallahi sarki, na gani." Sarki ya ce, "Kai ƙashi na magana?" Sai ce, "Eh." Da ya nuna ma sarkin masafa, nisan wurin, Sai sarki ya ce, to kaga wannan abin mamaki ne, ya kamata mu duka mu je mu gani. To amma ka yi hankali, kaka bari in sha wahala in tafi in zo in iske kai bai yi magana ba. Menene hukunci? Sai ce, sarki, wallahi in dai an ka je bai yi magana ba, sarki, a kashe ni. Na zo maka da wannan ne, kai me ka iya bakinka, kaka je ka fada cikin irin wannan magana. Mutane nawa ke Nsawam prison da bakinsu ya kai su wurin? Sarki ya tashi da jama'a, an ka zo ko an ka ga kai bushashe. Sarki ce, tabbas ka yi gaskiya. To yanzu bari ya yi magana. Ya tsaya ya ce, to kai me ya kawo ka nan? Shuru. To kai me ya kawo ka nan? Shuru. Ana tsaye har an kai minti 30, minti 40, shuru. Sai sarki ya ce, to sai ta sarki da ka ta yayi. Ya yi magana, shuru. Ya ce, to kai ma yi magana mana. Ya yi magana, shuru. Sarki ya ce, ina ya da ka dubi wannan abin ka ce yana magana? Dama ka aje doka ko? Me dokanka? In dai bai yi magana ba a gama da kai ko? To gashi bai ce, sarki ko ɗan minti kaɗan. An ka ba shi minti kaɗan, abin ya ƙi magana. Sarki ya ce, dama an zo da sarkin yanka, ina kake? Gama da shi. Kai sarki na juyawa, she shi kan busasshen, she ya sallama ya ce, sarki, gaskiya ne na yi magana. Don da ya zo nan ya tambaye ni me ya kawo ni nan, sai na ce mai bakina. Shi ma abin da ya kawo shi nan bakin shi. Amsika alaika lisanak, ka iya bakinka, ba kowane magana mutum da ka sa baki kana yi ba. A ko menene mutum da ka shiga abin da bai gano ka ba ka shiga. Shi yasa annabi ya ce iya bakinka, wala ya sa ka baita, sa'an nan ka iya zaman gidanka. Ana ya ce wabki ala hati'atik, sa'an nan ka yi kukan laifinka, kai mai laifi ne. Daga nan Abadar Da'i ya ce ka zauna gidanka, ka sama abin da za ka rinka ci, kana addininka har ranar da mutuwa zai zo ya kai ka lahira. Kisa jama'a.